Yarinyar nan bata gaya min ba za ta yi fim, bata gaya ma babanta ba.
Da safe ina tashi sai kawai aka turo min wani bidiyo haka, clip, matan tana cewa sunanta Maryam, mahaifiyar Hafsat, kuma da hotona.
To jama'a, barkanku da yau. A labarinmu na yau za ku yi cewa an yanka ta tashi, domin kuwa Aisha Usman Adamu ita ce ta fito tana ƙaryata maganar da ake yadawa a cikin social media, wadda ake cewa wai ita matar aure ce kuma ta shiga cikin shirin Amaryar TikTok ba da sanin iyayenta ba. Amaryar da ita TikTok wadda ake kira da Aisha Usman Adamu ta ce ita 'yar Kano ce kuma ba ita ce ake magana a kanta ba, inda ta ce kawai ta waye safiya ne ta kanta akan wata mata tana faɗin don Allah a cire ta daga cikin shirin Amaryar TikTok, sa'annan kuma tana shaida ma al'umma cewa matar aure ce. Aisha Usman Adamu ta ƙara da cewa wadda ake nema sunanta Hafsat Ibrahim Tuge, wadda ta ce ita Hafsat ɗin daman ta fara jin labarin cewa matar aure ce, kafin daga bisani ta ɗauki wani mataki. Kwatsam sai ta ga hotonta an ɗaura shi akan wata mata ana yaɗawa a cikin kafafen sada zumunta kan cewa ita kanta Aisha Usman ɗin Adamu wadda ta hau rol ɗin Amaryar TikTok a cikin shirin Amaryar TikTok ita ce ake nema. Ta ce wannan rudanin da ya zo ya firgita ta, inda ta ce nan take sai ga mahaifiyarta ma an tura mata. Ta bayyana ma manema labarai cewa ita fa da sanin mahaifanta ta shiga cikin harkar fim, inda ta ce gida ɗaya masu kirsu, inda ta ce nan take mahaifiyarta ta samu wannan bidiyon, ta tambaye ta menene ake nufi da wannan bidiyon. Shine fa ta wa mahaifiyarta bayani akan cewa akwai wata jaruma ne a cikin shirin na wato Amaryar TikTok, shiri mai dogon zango, wadda ake kira da Hafsat Ibrahim, wadda ita ce take da aure kuma ta shiga cikin shirin ba da masaniya mashiryatan shirin ba, inda Aisha Usman Adamu wadda ke amsa sunan Amaryar TikTok a cikin shiri mai dogon zango mai suna Amaryar TikTok ta bayyana ma manema labarai cewa ita sam ba ita bace, inda ta ce ita ma ba ta da aure, sa'an nan da sanin iyayenta take harkar fim. Daman dai idan za ku iya tunawa, an yada ne a social media da a kwana-kwanan nan ana tabbatar ma al'umma cewa Amaryar TikTok mata aure ce, inda kuma ake bayyana ma al'umma cewa lalle ba da sanin iyayenta ta shiga harkar fim ba. Sai gashi kwatsam wannan bayani ya fito ta bakin wato Aisha, wadda ta bayyana ma mutane cewa lalle ita sunanta Aisha Usman Adamu, ba fa sunanta Hafsat Ibrahim ba. Ta ce ita ana neman Hafsat Ibrahim ne, ita kuwa ba taɓa canza suna ba, Aisha Usman Adamu ne sunanta, kuma asalin ma a gidansu take kwana, kuma wanda ta ce lalle iyayenta sun san tana cikin harkar fim. Yanzu haka dai Aisha Usman Adamu, dan jarida ya tambaye ta shin ko za ta ɗaukaka ƙara akan waɗanda suka yada waɗannan hotuna kan cewa ta saba ma umarnin iyayenta kuma ta yi fim da igiyar aure. Aisha ta ce ba za ta ɗau wani hukunci ba, amma dai a da ta yi tunanin za ta ɗau wannan hukuncin, sai kawai ta ga cewa bai dace ma ta ɗauka ba, domin kuwa Allah ya riga ya wanke ta. Ta ce al'umma da dama ba su yadda da cewa ita ce ba, wasu ma waɗanda suke da lambar wayanta sun ta kiranta suna tabbatarwa. Yanzu haka dai Aisha Usman Adamu ta nuna bakin cikinta da damuwa akan lankaya mata wani laifi da aka yi akan cewa wai tana harkar fim ba da sanin iyayenta ba, sa'annan ma tana yin da aure. Yanzu haka dai Hafsat Ibrahim, wadda ita ce ake zargin cewa mahaifiyarta ta fito ta bayyana ma al'umma cewa mata aure ce, ta shige gashi, domin kuwa wannan abin ya zo mata da ban mamaki. Duk da yake daraktan shirin an rawaito cewa ya ce wai kotu ta raba auren tuntuni, amma dai bamu da hakikani, domin kuwa irin wannan jita-jita da ake yadawa a cikin social media mafi yawan ta ba ta tushi balle mafari. Yanzu haka dai Aisha Usman Adamu ta bayyana ma al'umma cewa lalle ita ba ta da aure, sannan kuma ita ce ake kira da Amaryar TikTok a cikin wannan shiri mai dogon zango. Dan jin wa'annan labarai da wa'ansu, ku ci gaba da bibiyan mu, sa'annan ku daure ku danna mana subscribe don ci gaba da kasancewa tare da mu a cikin wannan tashar tamu mai albarka. Mun gode da lokacin kallo.